Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Kwamishinan hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Adamawa wanda aka dakatar ya ce bai yi nadamar bayyana Aisha Binani a matsayin wacce ta lashe zaɓen gwamnan jihar ba a zaɓen gwamnan da aka yi na shekarar 2023. Hudu Ari ya shaida haka ne a wata tattaunawa keɓaɓɓiya da ya yi da BBC, inda ya ce ya bi dukkanin dokar da ta dace kafin ayyana 'yar takarar gwamna ta jam'iyyar APC a matsayin wacce ta yi nasara. Matakin da kwamishinan zaɓen na jihar Adamawa ya ɗauka a lokacin zaɓen ya janyo rudani bayan da ya bayyana Binani a matsayin wacce ta yi nasara duk da cewa ba a kammala tattara sakamakon zaɓen ba. Lamarin da ya janyo hukumar INEC, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC, ta dakatar da Ari a yayin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar da umarnin yin bincike a kansa da kuma dukkanin jami'an tsaron da suka ba shi kariya a sa'ilin da abin ya faru.
Kuma ban aika wani bai ban ko kwandala. Sai ina za su aika mu? Inda sun aika mun da sun zo su ci a ba su abin su. Ni ka gani game da na faɗa, ka karɓi kuɗi ta kowane hali don ka taimaki wani ka yi wani abu haramun ne. Kuma ni wallahi wannan kuɗi zargi ne kawai da ba shi da tasiri, ba da tasiri ko kaɗan. Biliyan 2 na zan je na zan kai ta ni ma kana gani a social media ana cewa an bani biliyan 2, har yana cewa zan naka ci abinka baba. In zo in na karɓi biliyan 2, Malam Ibrahim, ya zan yi da ita? Ai Allah ba zai barka ba. Ai an bayyana ita a wannan ƙuri'an da aka yi, ai an bayyana komai. Takardar dai ban abin nan ba ne, ban da na zo na karanta maka. Amma dai tsakaninsu da ita ta sayi ƙuri'a da wani zaɓen da ake da wannan ta samu ƙuri'a 428,173. Shi kuma Fintiri ya samu 422,303.
To dangane da wannan batu, hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta ce ba ruwanta da wasiƙar kare kai da kwamishinanta na jihar Adamawa Barista Ari Yunusa Hudu ya bayar, domin ta umarce shi ne ya mika kansa ga babban sifetan 'yan sandan Najeriya domin gudanar da bincike akan ayyana sakamakon zaɓen Adamawa ba da huruminsa ba. INEC na martani ne akan wasiƙar da Hudun ya rubuta babban sifetan da tura mata kwafi akan dalilinsa na ayyana sakamakon zaɓen. Hukumar, wacce dama ta dakatar da Hudun bayan ayyana Sanata Aisha Binani a matsayin wacce ta lashe zaɓe, ta buƙaci rundunar 'yan sanda da ta gudanar da bincike akan abubuwan da suka faru domin ɗaukar matakin shari'a. Jami'a a sashen labaran hukumar Zainab Aminu ta ce INEC ba za ta karɓi ko duba wani sako daga kwamishinan da aka dakatar ba sai an samu sakamakon binciken. Hudu Ari dai ya zargi babban baturen zaɓen da ɗan rakiya ya gane wato da yin ya zargi babban baturen zaɓen da ɗan rakiya ya gana da gwamnan Adamawa Umaru Fintiri a gidan gwamnati, don haka ya ga ba za a samu adalci ba, don haka ya sanar da sakamakon zaɓen da ya ce yana da yaƙinin cewa gaskiyar sakamakon zaɓen kenan. Idan ba a manta ba, gwamna Fintiri da yake karɓar shaidar lashe zaɓe ya sha alwashin ɗaukar matakin shari'a akan wannan kwamishina. Babbar jam'iyyar adawar ƙasar nan PDP ta buƙaci ƙasashen duniya da su hana shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bizar tafiye-tafiye da zarar ya miƙa mulki a ranar 29 ga watan gobe, saboda abin da ta kira kalamansa dangane da zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a ranar 25 ga watan Fabrairu. A yayin wani tsokaci a kan zaɓen, Buhari ya bayyana 'yan adawar Najeriya a matsayin waɗanda suka shantake a kan cewa za su samu nasara ba tare da neman goyon bayan jama'a kamar yadda jam'iyyarsa ta APC ta yi ba. Sakataren hulɗa da jama'a na jam'iyyar ta PDP Debo Ologunagba ya ce kalaman shugaban na iya tunzura jama'a da kuma haifar da illa ga zaɓen wato da zaman lafiyar ƙasar nan. Ologunagba ya kuma ce kalaman na iya ƙarfafa alƙali gwiwa wajen yanke hukunci akan ƙarar da suka shigar a gaban kotu domin ƙalubalantar sakamakon zaɓen, wanda ya ce tuni wasu a ciki da wajen ƙasar nan ke bayyana shi a matsayin mafi muni a tarihin Najeriya. Jam'iyyar PDP ta ce zaɓen da aka yi bana ya gamu da matsalolin da suka saba wa kundin tsarin mulkin ƙasa Da kuma dokar zaɓe ta shekarar 1999 da kuma 2022, musamman abin da ya shafi wallafa sakamakon daga tashoshin zaɓe da kuma aikewa da su kai tsaye zuwa cibiyar hukumar ta ƙasa. Kakakin jam'iyyar ya jaddada cewa suna da yaƙinin cewar ba su faɗi zaɓe ba kamar yadda Shugaba Buhari ke faɗi, kuma ba za su ba da kai bori ya hau ba duk da barazanar da gwamnatin APC ke yi musu. A nan kuma ɗan takarar shugaban ƙasar nan a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP, Rabiu Musa Kwankwaso, ya ce akwai yiwuwar zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sake duba yiwuwar dawo da sarkin Kano na 14 Muhammad Sanusi bisa karagar mulki idan ya karɓi ragamar tafiyar da jihar a watan gobe. Kwankwaso ya bayyana haka ne a wani faifan bidiyo da yanzu haka ya karaɗe kafafen sada zumunta, inda yake cewa sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen kaucewa sanya baki lokacin da aka tuɓe Sarki Sunusi daga karaga da kuma ƙirƙiro sabbin masarautu a jihar da gwamnatin ta yi, wato da gwamnatin jihar ta yi. Tsohon gwamnan Kano ya ce yanzu dama ta samu, saboda haka sabuwar gwamnatin jihar za ta yi nazari akan matakin da gwamnati mai barin gado ta ɗauka da kuma yin abin da ya dace. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje mai barin gado ya tuɓe Sarki Sunusi daga sarautar Kano a ranar 9 ga watan Maris na shekarar 2020, inda ya ɗauke shi zuwa garin Loko da ke jihar Nasarawa, kana ya naɗa Alhaji Aminu Ado Bayero a matsayin sabon sarki tare da ƙirƙiro wasu sabbin masarautu a jihar. A yayin da matakin ya yi wa wasu daɗi a rai, wasu jama'a sun bayyana damuwarsu akan yadda Ganduje ya warware naɗin Sarki Sunusi. Kwankwaso ya ce a matsayinsu na dattawa za su ci gaba da baiwa sabuwar gwamnatin Kano mai jiran gado shawarwari na gari akan yadda za ta ciyar da jihar gaba. To yanzu dai muna Kano, inda aka shawarci iyaye da su kauce tura 'ya'yansu zuwa ƙasashe masu nisa domin karatun jami'a, duba da yanayin da ɗaliban Najeriya suka tsinci kansu a ciki a ƙasashen Ukraine da Sudan. Shugaban jami'ar Baba Ahmad da ke Kano, Farfesa Adamu Tanko, shine ya yi wannan jan hankali a yayin bikin ɗaukar ayarin farko na ɗaliban jami'ar su 152, inda ya ce yin karatu a jami'o'i masu zaman kansu da ke gida zai baiwa ɗaliban damar kasancewa a cikin kulawar iyayensu. Ya ƙara da cewar tsarin jami'ar na da arha da inganci da za a iya kwatanta shi da na sauran duniya. Farfesa Adamu Tanko ya kuma ja hankalin sabbin ɗaliban da su kiyaye ƙa'idojin jami'ar, wato dokoki da ƙa'idojin jami'ar, tare da yin aiki tuƙuru domin samun nasara a rayuwa.
Matukan godiya ga Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu daman samun license na tabbatan wannan jami'a bayan mun kafa ta. Muna mai godiya da ya ba mu tunanin da halin kafa wannan jami'a. Ga shi yau Allah ya ba mu dama mun ƙaddamar da yara sama da 150 a matsayin ɗalibai na wannan jami'a. Yanzu za mu ci gaba da karantarwa da sa ran nan da kamar shekara 2 za a yaye su su shiga su ci gaba da taimakawa a Najeriya.
Ok, so muna godiya sosai 'yan uwanmu da abokan arziki da malamanmu, duk wanda suka halarci wannan taro, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Mun gode sosai.
Ji daɗi kuma mun gode. Allah ya saka da alheri, Allah ya sa mu ga graduation ɗin mu haka.
Alhamdulillah, ɗaya daga cikin manyan ranakun farin ciki a gare ni a ganin wannan makaranta ta ɗauko hanyar zama abin da muke son ta zama. Muna fata wannan makaranta nan gaba da yardar Allah ta zama the Harvard of Nigeria. Harvard ita ce ɗaya daga cikin manyan makarantun duniya da ake ji da su.
Me za a ce da iyaye da ɗalibai kuma?
Ɗalibai musamman, ina fatan kowane ɗalibi, mace ko namiji, sai alkawarin za su zama fiye da yadda babansu yake, domin mun tabbatar duk wanda yake nan babansa wani abu ne. To muna son shi ɗin nan ya zama fiye da babansa ko ta zama fiye da babanta.
To nan kuma kusan mutum 80,000 ne za su rubuta jarabawar JAMB da aka sake tsara rubutawa ranar 6 ga watan Mayu. A cikin wata sanarwa da shugaban sashen hulɗa da jama'a na hukumar, Fabian Benjamin, ya fitar, ya ce an samu jinkiri ne sakamakon aikin tantance sakamakon jarabawar da aka rubuta. Sanarwar ta ce ɗaliban da aka tantance a cibiyoyin rubuta jarabawar amma ba su rubuta jarabawar ba, da waɗanda ba a tantance bayanansu ba, da waɗanda aka samu saɓanin bayanansu za su samu saƙonnin rubuta jarabawar. Sanarwar ta ce waɗanda suka samu matsaloli a lokacin rubuta jarabawarsu ba za su ga sakamakonsu ba, a maimakon haka za su samu saƙon sake rubuta jarabawar.
Hukumar ta ce sakamakon zaman gaggawa da ta yi a ranar 30 ga watan Afrilu, ta saka ranar 6 ga watan Mayu a matsayin ranar da za a sake rubuta jarabawar ga waɗanda ba su rubuta jarabawar ba. Sanarwar ta kuma yi kira ga ɗaliban da abin ya shafa da su fitar da takardun bayanansu na jarabawar a tsakanin ranar 4 da zuwa ranar 5 ga watan Mayu domin sanin lokaci da kuma gurin da za su rubuta jarabawar. Ɗaya daga cikin motocin safa ɗin da ke jigilar 'yan Najeriya da suka makale daga Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan, zuwa tashar jiragen ruwa ta Sudan, ko wacce ake ci lakabi da suna Port Sudan a turance, inda za a ɗauke su zuwa ƙasar Saudiya, ta kama da wuta da sanyin safiyar ranar Litinin. Motocin safa 26 ne ɗauke da 'yan Najeriya da suka makale suka bar Alrazi da misalin ƙarfe 12 na safiyar ranar Litinin zuwa Port Sudan. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa ɗaya daga cikin motocin safa ɗin da ke jigilar ɗaliban Najeriya su kimanin 50 daga ƙasar Sudan mai lamba Katsina 1 da ke kan hanyarta ta zuwa Port Sudan a wani ɓangare na zagaye na biyu na gwamnatin tarayyar ƙasar nan na kwashe 'yan Najeriya ta samu matsala saboda tsananin zafi da ɗaya daga cikin tayoyin motar ya yi ko kuma ta yi. Shugaban ƙungiyar dattawan ƙasar nan da ke ƙasar Sudan, Dr. Hashim Idris na Allah, na ɗaya daga cikin fasinjojin da ke cikin motar safa ɗin wacce ke ɗauke da ɗalibai 50 da suka haɗa da maza 49 da mace guda. Wannan lamari dai ya faru ne da misalin ƙarfe 2:30 na safe ko kuma na asubahi agogon Sudan. Direban ya tsayar da motar safa ɗin a kusa da wani shingen binciken dakarun RSF kafin tayar motar ta fashe, wacce ta yi sanadin tashin gobara. Sai dai dukkanin fasinjojin sun tsira ba tare da wani rauni ba. Allah ya kyauta. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Imo da ke shirya kudu maso gabashin Najeriya ta kama waɗanda ake zargi da 'yan haramtacciyar ƙungiyar fafutukar kafa ƙasar Biafra ta IPOB dai su tara. Ana zargin mutanen ne da kashe 'yan sanda biyar da kuma ƙarin wasu mutane a jihar. A wata sanarwa da kakakin rundunar Henry Okoye ya fitar, 'yan sanda sun ce sun kama ɗaya daga cikin jagororin mutane masu shekaru 48 ne a maɓoyarsu a Umuahia, babban birnin jihar ta Abia. Okoye ya ce kwamishinan rundunar ce ya bayar da wannan umarni na kama mutanen domin ya bayyana sauran waɗanda suka aikata kisan. Sanarwar ta ƙara da cewa mutumin da ake zargin ya tabbatar wa 'yan sanda cewa shine kwamandan 'yan IPOB a yankin Mbaise a jihar. Sauran mutanen uku da aka kama duk 'yan yankin Mbaise ne, kuma an kama su ne da hujjoji da ke nuni da cewa su ne suka aikata kisan, a cewar rundunar 'yan sanda. Gwamnatin jihar Lagos da ke shirya kudu maso yammacin ƙasar nan ta wallafa sunayen wasu mutane uku da aka samu da laifin yin fyaɗe a jihar. Hukumar yaƙi da laifuffukan cin zarafi ta jihar ta wallafa sunayen mutanen uku a shafinta na Twitter. Hukumar ta wallafa sunaye da hotunan mutanen tare da irin nau'in laifukan da suka aikata da irin hukuncin da kotu ta yanke musu. Ɗaya daga cikinsu mai suna Idowu Daniel an same shi da laifin cin zarafi ta hanyar yin lalata, inda kotun ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 7. Na biyu mai suna Moses Olawole, wanda aka samu da laifin lalata ƙaramar yarinya, an yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 37 a gidan yari. Sai kuma Akin Isaac, wanda aka yanke wa hukuncin ɗaurin shekaru 21 bayan da aka same shi da laifin yin fyaɗen. Hukumar da ke yaƙi laifukan cin zarafi ta jihar ta kuma yi kira ga al'ummar jihar da su riƙa kai masu aikata irin wannan laifi gaban kotu domin su girbi abin da suka shuka. A watan Mayun shekarar 2022 ne hukumar ta bayyana aniyarta ta fara wallafa sunaye da hotunan masu aikata laifukan cin zarafi a shafukanta. A nan kuma cibiyar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce cutar zazzaɓin Lassa ta halaka mutane 154 a cikin jihohin ƙasar nan 26 tun a farkon shekarar da muke ciki. A cikin rahoton yanayin cutar da cibiyar ta fitar a ranar Litinin, NCDC ta ce a cikin watanni hudun farko na shekarar 2023 an samu masu ɗauke da cutar su 897. Cibiyar ta ce jihohin da aka samu cutar sun haɗar da Ondo da Edo da Bauchi da Taraba da Benue da Plateau da Ebonyi da Nasarawa da Kogi da Taraba da Gombe da Enugu da Kano da Jigawa da sauransu. Rahoton ya ce tun daga satin farko zuwa ranar 16 A wannan shekara an samu mutuwar mutum 154. NCDC ta ce an samu kaso 72 cikin 100 na cutar a jihohi uku da suka haɗar da Ondo da Edo da kuma Bauchi, inda aka samu kashe 28 daga cikin jihohi 23. Rahoton ya ce adadin masu ɗauke da cutar ya ƙaru idan aka kwatanta da daidai wannan lokaci a shekarar 2022. A nan kuma shirin zai dakata. Albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sanan za ku ji cewa Najeriya za ta binciki batun taliyar yaran nan da ke haddasa cutar kansa. Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. Ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma shirin zai ɗora. Inda gwamnatin jihar Katsina ta rattaba hannu akan takardun fahimtar juna da wasu manyan kamfanonin samar da makamashi da gine-gine. Da yake jawabi a yayin taron masu ruwa da tsaki wanda ya gudana a cibiyar bunƙasa kasuwanci, masana'antu da zuba hannun jari ta jihar Katsina, Darakta janar na cibiyar, Alhaji Ibrahim Jikamshi, ya ce tuni gwamnatin jihar ta fara ginin wani katafaren wuri domin zaburar da tattalin arzikin jihar wanda ake lakabi da Green Economic Zone, wanda wasu ƙasashe ke kira da Economic City. Ya ce yanzu haka an ci ƙarfin hekta 100 daga cikin hekta 800 na katafaren ginin da ake yi, wanda ke akan hanyar zuwa Jibiya. A cewar su, jihar Katsina ta zarta jihohin Lagos da Ogun da sauran jihohi 30, ciki har da birnin tarayya Abuja, ta fuskar sauƙaƙa yin kasuwanci, a inda jihar ta zo ta biyar.
So akwai ci gaba ƙwarai da gaske. Mu kuma a nan jihar Katsina, a wancan yanayin da aka duba, mun yi na tara a ƙasa. Yanzu kuma da sakamako ya hito, mun yi na biyar. Shine nake bayani cewa yanzu a Katsina za ka iya neman fili daga gidanka, ka cika form online, suna da website. Haka kuma in za ka biya kuɗaɗe na business premises, shi ma za ka iya cikawa ka biya online. Da haraji da ake biya na kasuwanci da sauransu, shi ma za ka iya biya online. Yanzu ba inda za ka je ka ba da kuɗi ka ce ga kuɗi ka biya cash. Har su water board mun yi masu wannan tsarin, za su biya online, ba sai ka je ka biya kuɗi ba. Saboda haka za a rage abin da ake ce ma transparency, za a inganta shi. Ba za ka biya kuɗi ba, kuma ba a saka maka abun a mita ba, a sake dawowa a ce ba ka biya ba.
Najeriya na shirin gudanar da wani bincike mai zaman kansa a game da sahihancin rahotannin da ke cewa an samu sinadarin da ke haddasa cutar daji ko kansa a nau'in taliyar Indomie na Indomie Special Chicken Flavor. Jaridar Premium Times ta ruwaito cewar hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa, NAFDAC, ta tabbatar da shirin gudanar da binciken akan wannan rahoto. Hakan dai ya biyo bayan matakin ƙasashen Malaysia da Taiwan na dakatar da samar da wannan nau'i na taliyar Indomie a ƙasashen su. Haka kuma hakan ya biyo bayan gano sinadarin ethylene oxide wanda aka ce yana haddasa cutar kansa, wanda ma'aikatan lafiya na ƙasashe wato ma'aikatan lafiya na ƙasashen biyu suka yi a cikin taliyar. Taliyar Indomie dai ta kasance abinci da ya karaɗe dukkanin sassan Najeriya, inda yara da manya ke ta'ammali da ita a gidajensu a kulli yaumin. To daga batun labaran ƙetare kuma, wani sojan ƙasar Uganda ya harbe minista da yake karewa a ƙasar. An harbe ƙaramin ministan kwadagon ƙasar, Kanal Charles Okello Engola mai ritaya, a gidansa da ke Kampala, babban birnin ƙasar, a ranar Talata da safe. Kawo yanzu dai Ba a samu rahoton wani saɓanin da ya shiga tsakanin sojan da kuma ubangidan nasa ba. Shaidun gani da ido sun ce sojan ya ci gaba da harbi a sama bayan harbe ministan kafin daga bisani ya kashe kansa. Rahotanni sun ce mutane da dama sun jikkata a lamarin. Bidiyon da aka yada a shafukan sada zumunta sun nuna yadda mutane suka taru a wajen da lamarin ya faru a cikin alhini. Wani fursuna ɗan ƙasar Falastinu ya rasu a gidan yarin Isra'ila sakamakon yajin aikin cin abinci da ya yi na kwanaki 86. Khadir Adnan babban kusa ne a ƙungiyar masu ikirarin jihadi wanda Isra'ila ta zarga da laifukan ta'addanci. Hukumomin gidan yarin Isra'ila sun ce fursunoni ko kuma fursunan ya ƙi amincewa a yi masa magani kafin a same shi a cikin mawuyacin hali a ɗakin da yake ɗaure a gidan yarin a ranar Talata. Firaministan Falastinu ya zargi Isra'ila da kisan Adnan da gangan a yayin da ƙungiyar masu ikirarin jihadi ta yi barazanar ɗaukar fansa akan Isra'ila. Adnan mai shekaru 44 wanda ke zaune a arewacin yamma da gabar kogin Jordan ya kwashe fiye da shekaru 20 ana ɗaure da shi a gidajen yarin Isra'ila. Sau huɗu yana shiga yajin cin abinci a baya, lamarin da ya sa sunansa ya yi fice a Falastinu. Yajin cin abinci ga fursunonin Falastinu da ke ɗaure a gidajen yarin Isra'ila abu ne da aka saba gani. To sai dai a 'yan shekarun baya-bayan nan an samu raguwar mace-macensu sakamakon taimakon magani da aka ba su. Daga fagen wasanni kuma, 'yan wasan motsa jiki na ƙasar Ukraine za su ƙauracewa gasar damben judo ta wannan wata wacce za a yi a ƙasar Qatar domin nuna adawa da shigar 'yan wasan Rasha da Belarus a cikin gasar. Hukumar kula da wasan damben judo ta duniya ta yanke shawarar barin 'yan wasan motsa jiki na Rasha da Belarus su shiga gasar ce domin kashe kansu amma ba a matsayin masu, wato domin ƙashin kansu amma ba a matsayin masu wakiltar ƙasashensu ba. A wata sanarwa a ranar Litinin, hukumar wasan damben judo ta Ukraine ta ce sam ba za ta shiga gasar ba idan har waɗannan ƙasashe biyu suna cikinta. Hakan na zuwa ne sakamakon yaƙin da ake yi tsakanin Rasha da Ukraine a yanzu haka. A watan Fabrairun shekarar da ta gabata ne Rasha ta kaddamar da mamaya akan Ukraine, lamarin da ya janyo caccaka daga sassan duniya, musamman ma daga Amurka da yammacin Turai. Daga duniyar ƙwallon ƙafa kuma, kociyan Arsenal Mikel Arteta yana son tattaunawa da ɗan wasan tsakiya na West Ham Declan Rice ɗan ƙasar Ingila da zarar an kammala wannan kakar, a cewar jaridar Mirror. Haka kuma Gunners ɗin na nazari akan sayan ɗan bayan Crystal Palace Marc Guehi, shi ma ɗan Ingila mai shekaru 22, in ji jaridar Mail. Chelsea na dab da naɗa tsohon kociyan Tottenham da Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino a matsayin mai horar da ƙungiyar na dindindin, in ji jaridar 90 Minutes. Tayin da attajiri Sir Jim Ratcliffe ya yi na sayan mafi yawan hannun jarin Manchester United ya hada da cewa a bashi iko a kan saye da sayar da 'yan wasan da ƙungiyar za ta yi ba tare da wani ɓata lokaci ba idan cinikin ya fada, in ji jaridar Telegraph. Manchester United ta tura masu neman mata 'yan wasa su kalli wasan Tammy Abraham na Roma a ƙarshen makon da ya wuce saboda ƙungiyar na duba yiwuwar sayansa idan ta rasa Harry Kane na Tottenham, nan ma in ji jaridar ta Mirror. Amma kuma Aston Villa tana da ƙwarin gwiwar cewa za ta saye Abraham ɗin duk da shawararsa da manyan ƙungiyoyin Turai da dama ke yi. Wato duk da sha'awarsa da manyan ƙungiyoyin Turai da dama ke yi, in ji jaridar 90 Minutes wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.